Kaza baran bi sallah ba. Duk yawanci fatawoyin da aka yi ta bayarwa, kar abuwa na sallah, kar abuwa na sallah, duk akan kuskure ne, ba akan daidai ba ne. Ku riga kun sani abin da yake ya tabbata, duk mutumin da yake yana kalmar shahada kuma mutum ne musulmi, yana la ilaha illallah, to ya halatta idan yayi kadiƙa mata sallah ya wuce ka bi sallah, in dai musulmi ne. Duk wanda kuka ce ba za ka bi sallah ba, to kenan kafiri ne. Kai a wajenka wannan arne ne, kafiri ne, da shi da wani ɗaya suke kafiri. To kaga sai ka sake tunani. Don haka kar mu rinka kawo rabuwar kai akan wani laifi ko kuskure da muke aikatawa. Yanzu wani zaka ce kai ka ƙi ka bi wani sallah saboda yana aikata wani laifi haka na saƙo. To kuma wani wanda kake bin sa sallah, shi kuma yana aikata ninkin ninkin ba ninkin wannan, amma kuma kana bin sa. So kawai abin da yake shari'a, duk wanda aka yadda musulmi ne, mai sallah musulmi ne, mai kalmar shahada, yana la ilaha illallah musulmi ne, in dai bai zama kafiri ba, ko kuma bid'arsa yana aikata bid'a, in dai bata kai shi ga kafirci ba, to ya halatta a bi sallah. To amma yaushe ne ba za a bi sallah ba? Sai in abin da yake aikatawa ya fitar da shi daga musulunci, to wannan kam ba za a bi sallah ba. Idan da musulmi sun gane wannan, da sun hutar da kansu kuma sun zauna lafiya. Allah ganar da mu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wata ‘yar uwa ce ita ma, bayan ta yi sallama da fatan an sha ruwa lafiya malam. Ta ce sun yi allura ko ta yi allurar family planning, sai jininta ya kasance ya ƙara kwanaki har ya kai yana kai kwanaki 15 a wata. Malam, to menene matsayin sallarta da azuminta?
Ita allurar family planning tana daga cikin sababbai, ma'ana tsara haihuwa, kamar matar da take haihuwar kunika, duk shekara tana haihuwa, ko kuma tana haihuwa amma da wahala, sai an mata CS, an mata tiyata. Wannan malamai sun ba da fatawa ya halatta ta yi allura don ta daidaita haihuwar, ta ɗan ba da space, ta ba da gap, a samu shekara 2, shekara 3, iyayen da likita ya ba da shawara, sai ɗan da aka haifa ya yi ƙwari, ya yi lafiya, ita ma ta yi ƙwari, ta yi lafiya, sai kuma ta daɗa ɗaukan wani cikin. Amma in za ta ɗauki ciki duk shekara duk shekara, to kuma cikin da take ɗauka yana cutar da jaririn. Kaga wani yana zubar da majina, bai gama girma ba, ga wani uban ciki a gabanta, wannan yana gashi dai, ita a wahale, shi a wahale. To kaga wannan babu laifi a seta a gyara. A shari'ar musulunci ba laifi ba ne a seta a gyara. To amma idan sun zo sun yi alluran, wasu jininsu allurar ba ta karɓa, sai ta sa ta canja musu al'ada. Kawai abin da za ki yi, sai ki duba kafin ki yi alluran nan, a wata kwana nawa kike yi? Kina kwana 7 ne. Yawanci jinin mata kwana 6, kwana 7 ko 8, a nan yawanci suke tsayawa. To sai ki maintaining, ki kula da kwanakin da kika saba kina yi na al'ada, su za ki tsaya a kansu kawai. Da zarar ya wuce wannan kwanaki, za ki gama jinin ya canja. To sai ki ci gaba da sallah, ki ci gaba da ibada. Kawai wasa ne jinin yake miki. Sannan ki tafi gurin likita ya ci gaba da baki magani da zai regulating, ma'ana zai daidaita miki al'adar ki ta ci gaba da ainihin wato zuwa. Kuma ba laifi ba ne mutumin da matarsa take haihuwar kunika, ko matar tana haihuwar kunika akai akai akai, ana so a daidaita don yaran su samu lafiya, su samu ƙarfi, a yi family planning, tsarin haihuwa. Wannan ba laifi ba ne. Abin da aka haramta, hana haihuwar gaba ɗaya. Wannan shine kuskure, wannan shine kuma laifi. To idan kuma allura kike, to bata karɓe ki ba, ki canja ki sha ƙwaya. Ƙwaya ba ta 'yan ƙwaya ba. Akwai ƙwayoyi da ake sha wanda malaman asibiti suna faɗa yana taimakawa ƙwarai. Akwai implant da ake sawa a nan, a damtsansa ake yankawa sai a sa abin. Allah da ikonsa da yardarsa, idan aka saka, akwai na shekara 3, akwai na shekara 5, kai akwai wanda kuma loop ne ake sa shi kuma a cikin al'auran mace ake ɗaura shi. Za a iya yin shekara 10 ma ba a haihu ba, ba za a gane komai ba. Kawai in an zura shi, wani abu ne suke za su ɗaure bakin mahaifar har a sa masa wani adadin shekaru. Akwai na shekara 10 idan mace tana larura, akwai na shekara 5, akwai na shekara 3, akwai na shekara kaza. Ya danganta ga shawarar da likitan ki ya baki shawara. Sannan ku gane fa, dole ne wani lokacin akwai larurar da mata za su yi tsarin iyalin nan. Yanzu duk macen da take da ciwon suga, to haɗari ne gare ta tana yawan ɗaukan ciki tana haihuwa. Duk mai ciwon suga, ku je ku tambayi likitoci, Kuma yau ciwon sugan nan ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Ana shan wahala ƙwarai in ta farke ko ta samu infection ko ta kafin ta warke wahala. Likitocin suna faɗa cewa haihuwar mace mai ciwon siga under probability ne, ko ta rayu ko ta mutu, akwai haɗari. To shi yasa suke ɗan ba da ɗan gap, ana yi ana ɗan hutawa, ana yi ana ɗan hutawa. Ko da yake wannan wa'azin yanzu ba ma sai na yi ta yin sa ba, mutane dama 'ya'yan masu musu yawa, suna neman ya za su yi su rage su. Bari in tsaya a nan gurin, kar wani ya ce to ai kaga abin da ake so kenan, ya je ya toshe 'yar matar tasa ba wataƙila. Allah kiyaye.
To Allah ya saka da alkhairi. A wannan tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ko in ce takarda ta kusa da ta ƙarshe, cewa take, malam, akwai wata yarinya da take da ƙoƙarin zuwa wajen wannan tafsiri na mata da ma na dare, tana ƙoƙarin zuwa nan, amma matsalar shine ita ma mahaifiyarta in ta sa ta aiki ba ta yi. Da Allah tana yawan zuwa wajen tafsirin nan, a ƙara faɗakarwa ko Allah zai sa ta gyara.
Ai ba wani maganar a ƙara faɗakarwa. Na yi bayani akan wannan kwana na 3 ina wa'azi wa iyaye mata akan bin iyaye, darussanmu na bana, kuma jiya tafsirinmu na dare a nan akan sa na yi. Don haka yarinya nan ku raro mota ku kawo min ita wajen tafsirin matan nan, mu yi karan bata da ita. Kawai abin da za a yi kenan, a kawo ta.
Wannan sai masu neman addu'o'i, ga wanda ya turo cewa yana fama da wata jinya, dan Allah malam a taya shi da addu'a da sauran al'umma gaba ɗaya. Ga wani kuma ya turo kuɗi ₦500, yana neman aiki ne, a taya shi da addu'a, Allah ya ba shi aiki mai albarka.
To Allah ya saka da alkhairi, 500 ɗinka Allah mata albarka. Amma gaskiya nan gaba ya kamata ka rinka turo mai kauri. Neman aiki guda a 500. Yanzu addu'a duk wannan al'umma gaba ɗaya a 500 naira. Ya kamata ka turo mai ɗan kauri, ko ba ka ba ne? Allah ya sa mana albarka, Allah ya bashi dacewa, Allah ya bamu dacewa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.